إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهد الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، صلوات الله وسلامه عليه. وأحييكم بتحية الإسلام، فهي السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Ina roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya ƙare mu lafiya, marasa lafiya mu duk inda suke Allah ya ba su lafiya. Yan uwa masu albarka, kamar kullum, kamar ko da yaushe, suna na Shafi'u Sani Garba, ni ne wanda ke gabatar da wannan shiri a wannan channel taku mai albarka mai suna Ashifa'u min kulli da'in lasam. Kar a manta a mana subscribing, a yi liking da sharing, a danna mana ƙararrawar sanarwa mun ɗora. A wannan mako mai albarka za mu magana akan abin da ya shafi ciwon ƙoda. Ciwon ƙoda wani ciwo ne wanda yake addaban mutane da yawa, ba ga masu kuɗi ba, ba kuma talakawa ba. Ciwon ƙoda akwai abubuwa da yawa wanda yake janyo wannan ciwon ƙoda. Da haka duk lokacin da mutum ya samu matsala a cikinsa, kar ya yi ƙoƙarin ya ɗau maganin gargajiya ko maganin ma Islamic, kar ka yi saurin ɗauka har sai ka je ka ga likita, don ya zamana cewa ya ɗora ka akan abin da an yi bincike an gane me ke damunka. Sakamakon yawan tambayoyi da mutane suke yi akan abin da ya shafi wato ciwon ƙoda, sai muga cewa to yana da kyau mu yi bayani akan abin da ya shafi wato ciwon ƙoda. Ciwon ƙoda ciwo ne wanda abubuwa da yawa ne suke janyo shi. A yanzu saboda yanayi na lokaci za mu tafi kai tsaye akan abin da ya shafi ciwon ƙoda. Illa kawai dai abin da shawarar da muke ba mutane, kar mutum ya fara amfani da magani har sai ya je ya ga likita, an tabbatar masa da eh, lalle yana fama da wannan ciwo na ƙoda. Allah subhanahu wa ta'ala ya haɗa mu a lada. Abubuwan da za a nema abin da ya shafi wato matsala ta ciwon ƙoda, a samu man habbatus sauda. ‘Yan uwa, a samu biro, takarda, a saurare ni tsaf. Ba na son a kira ni akan cewa malam me kace, me kace, a'a. A samu man habbatus sauda, a samu garin fijil, man habbatus sauda, garin fijil, man tafarnuwa, a riƙa haɗa su waje ɗaya, a riƙa wato haɗa su waje ɗaya, a riƙa shan cokali ɗaya sau uku a rana. Insha Allahu ta'ala za a samu lafiya. A yi ƙoƙari a haɗa wannan kuma a dogara da Allah. Kar ya zamana cewa mutum yana ta zai yi ko ba zai yi ba. Duk abin da ya zamana cewa kana kawo wannan issue ɗin, to ba za a samu abin da ake so ba. ‘Yan uwa masu albarka, wannan shi ne a taƙaice abin da ya shafi wato maganin ciwon ƙoda. Muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya sa mu dace, Allah kuma ya sa wannan ibada da muke, Allah ya karɓi ibadunmu, ya sa mu daga cikin ‘yantattun bayinsa. Ba za mu gushe ba, muna ci gaba da tallata muku wato mashahurin maganin namu wanda muka masa wato laƙabi da Special Masturbation Cleanser Basket. Wannan na ruwa ne, mun gan shi, wannan shi na ruwa. Ga kofin da za a riƙa ɗibar kofi ɗaya da safe, kofi ɗaya da daddare. Na ɗaya kenan. Wannan kuma za a na shan, za a riƙa ɗaukar sachet guda 60 ne a ciki, waɗanda suke siya suke karɓa sun sani. Za a ɗau sachet ɗaya da safe, ɗaya dare, ana shan sa ko a koko ko a kunu ko a shayi ba madara. Sau biyu a rana bayan an ci abinci. Wannan kuma shi ma ƙwaya 60 ne a ciki, za a ɗau ƙwaya ɗaya a sha da ruwan zafi, ɗaya da safe, ɗaya dare. Kuma lokacin azumi baya hana wai a ƙi shan wannan magani, kamar yadda ake shan maganin asibiti a lokacin azumi, to shi ma wannan baya da matsala. Ana sha kafin a sha ruwa, bayan an sha ruwa, sai kuma kafin a yi sahur. Wannan kuma idan mutum yana da matsalar da ta shafi wato sperm, wato tsinkewar sperm ɗinsa, wato maniyyinsa, ana shan sa da madara. In ba ka shan da madara ta ruwa, ka yi amfani da ta gari. Sau biyu a rana bayan an ci abinci. Mun gan shi, ga shi nan mun sa masa suna Quick Sperm Booster, sunansa kenan. Sai wannan, akwai matsala ta wato depression, ƙwaƙwalwa, yawan mantuwa, yawan tunani da sauransu.
Shi ma wannan yana taimakawa masu wannan matsala da ma wanda baya da wannan matsalar, ɗalibai duk suna amfani da wannan. Sai wannan, shi kuma wannan zuma ce, tana wanke mara, yana magunguna ne masu ƙarfi aka haɗa a wannan, kuma maza da mata wannan maganin namu duk suna amfani da shi. Sai kuma wannan, duk mutumin da yake wannan masturbation yana samun matsala a gabansa, wannan yana taimakawa sosai da sosai akan abin da ya shafi wannan. 'Yan uwa masu albarka, da sauran magunguna da suka shafi basir, sanyi, ulcer, typhoid da malaria da dukkan wasu matsaloli da wato mutane suke fama da su, mun tanade su kuma muna ba da sada magungunan mu, kuma duk inda mutum yake za a tura masa a faɗin duniyar nan, ko a jirgi ko a mota. Sannan kuma idan ana buƙatar ɗaɗɗaya akwai, in sari ne kuma akwai. Sannan kuma muna amsa tambayoyinku duk inda wace tambaya da aka yi, ko a YouTube ɗin, ko abin da ya shafi TikTok ko Facebook, ko kuma abin da ya shafi wato WhatsApp. Muna aje lambar wayan mu ga duk waɗanda suke da wata matsala su yi tambaya. Sai dai kawai jan hankali, idan ka kira ko kuma ka yi magana ba amsa ba, a yi haƙuri, yanayi na lokaci. Allah ya sa mu dace. Kamar kullum, kamar ko da yaushe, sunana Shafi'u Sani Garba. Ni ne wanda nake gabatar da wannan shiri a wannan channel taku mai albarka mai suna Ashifa'u Min Kulli Da'in Lasam. Kuma muna nan a cikin Najeriya, a Kano State, a kasuwar Tarauni. Muna nan Block 4C, Rahama Dubai Shopping Complex. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Mu sha ruwa lafiya.